Zuwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya dai, kamar yadda aka ji, gwamnan jihar Kano arewacin ƙasar Abba Kabir Yusuf ya yi zazzafin martani kan batun da ya shafi zaɓen ƙananan hukumi da ake gudanarwa a yau. Ministan sufuri kuma na Najeriya Festus Keyamo a jiya Juma'a ya bayyana cewa ana ci gaba da neman sauran gawakin da tarkacen jirgin sama mai saukar angulu wanda ya haɗari a tekun Atlantika. Isra'ila ta kai wasu hare-hare a ƙasar Iran a daren jiya Juma'a. To ga labaran yadda muka same su, musoma da tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka ji, ministan sufurin jiragen sama na ƙasar Festus Keyamo a jiya Juma'a ya bayyana cewa ana ci gaba da neman sauran gawaki da tarkacen jirgin sama mai saukar ungulu da ya haɗari a tekun Atlantika kusa da Boni Finima a ranar Alhamis. Haɗarin jirgin sama Sikorsky SK 76C na kamfanin Eastwind Aviation a jihar Rivers, rahotanni da ake da suna nuni cewa an daina jin ɗuriyar sani 'yan lokuta da tasowa daga Fatakwal zuwa cibiyar samar da mai na FPSO. Mutane takwas ne a cikin jirgin mai saukar ungulu, kuma an gano gawaki uku daga cikinsu, kamar yadda kamfanin man ƙasar NNPCL ya tabbatar. Ministan Festus Keyamo a cikin wata 'yar gajeriyar sanarwa da aka wallafa a shafin sana X ya ce masu aikin ceto da aka tura na ci gaba da aikin gano sauran gawaki da tarkacen jirgin sama sa'o'i 24 da faruwar wannan lamari. A Najeriya dai, akalla mutane biyar ne suka mutu a jiya Juma'a a jihar Ebonyi da ke kudu maso gabacin ƙasar bayan da motar safar da suke cikinta ta kama da wuta. Rahotanni daga yankin da haɗarin ya afku na bayyana cewa al'amarin ya afku ne a Abakaliki, babban birnin jihar Ebonyi. Yana motar na kan hanyar ta zuwa Enugu kusa da mahaɗar G Hostel. An bayyana cewa motar safar ta shigo jihar ne da misalin ƙarfe 8 na dare, 'yan lokuta kafin ta kama da wuta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar na Ebonyi, Joshua Ukandu, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya karasa da cewa motar ta ci karo da wasu shingaye da aka dasa a kan hanya da jami'an da ke kula da gyaran hanya ke yi a wannan yankin. Gwamnan jihar Kano arewacin Najeriya Kabir Yusuf ya yi zazzafan martani kan batun da ya shafi zaɓen ƙananan hukumi bayan da wata babbar kotun tarayya ta rushe shugabancin hukumar zaɓen jihar tare da dakatar da gudanar da zaɓen da za a yi a yau. A taron miƙa 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumi na jam'iyyar NNPP tuta, gwamnan ya sha alwashin cewa ba gudu ba ja da baya za su gudanar da zaɓen a jihar Kano.
RFI.
Labaran na zuwa muku dai ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A ƙasar Mozambique, jama'a sun fada rudani a jiya Juma'a 'yan lokuta bayan da aka sanar da nasarar da ɗan takarar jam'iyya mai mulki Daniel Chapo ya yi, lamarin da ya haifar da zanga-zanga daga ɓangaren 'yan adawa. A birnin Maputo, majiya na bayyana cewa dacewar intanet wanda ya rage hanzarin 'yan adawa, sai dai duk da haka an fuskanci tarzoma a wasu wuraren birnin na Maputo. Za mu iya tabbatar da katsewar hanyar sadarwa daga a birnin Maputo a wasu lokuta, a cewar ma'aikatar sa ido kan intanet ta NetBlocks. Ɓangaren adawa Venancio Mondlane, wanda ke ci gaba da bayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ya buƙaci magoya bayansa, musamman matasa, su kasance a shirye na ganin a duk kowane lokaci za su iya fitowa domin karɓar wannan gayyata ta shiga zanga-zanga. Gwamnatin Gabon ta ƙaddamar da wani tsari na tantance ma'aikata jami'an gwamnati kama daga jiya Juma'a, inda ta yi kira da su gabatar da kansu a zahiri domin karɓar albashin wannan wata, bayan da aka ƙirga ma'aikatan bogi 13,000 yayin wani bincike na baya-bayan nan. Wannan tantancewar ta sa aka gano wasu jami'an gwamnati fiye da 13,000 da suke karɓar albashi da sunan ma'aikatan gwamnati. Hukumar ƙasar ta Gabon sun bayyana cewa duk waɗanda ba za su iya bayyana ba ko kuma kasancewa wajen karɓar albashi ba bisa hujja ba, to hakan tamkar kuskure ne, kuma hakan zai kai su wataƙila ga fuskantar kotu. Tsohon ministan kasuwanci na ƙasar Cote d'Ivoire kuma mamba a jam'iyyar Democrat Party, PDC kenan, mai adawa Jean-Louis Billon a jiya Juma'a ya sanar da takararsa a zaɓen shugabancin ƙasar na watan Oktoba 2023. Takarar da ke zuwa a wani lokaci da ake kyauta zaton shugaban jam'iyyar
Za mu ba da taimakon da za su ci ubansu.
Bayyana takarar tasa.
Ba maye ba, in za ka je ka ci kwana tukunyan maita ko kaskon maita don ubansu dan jarida za.
Kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, Isra'ila ta tabbatar a daren jiya Juma'a cewa ta kai wasu hare-hare kan wasu sansanonin sojin Iran a matsayin martani ga hare-haren da Iran ta kai a baya. Sojojin Isra'ila sun tabbatar a yau cewa sun kai hare-haren ne hakika cikin dare daga ranar Juma'a zuwa wayewar garin yau a wasu wurare cikin ƙasar ta Iran. An ji ƙarar tashin bama-bamai a Tehran, amma kuma a Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, da kuma Iraki. A ɗaya gefen, a jiya Juma'a ne sojojin Isra'ila suka ci gaba da kai hare-hare a Lebanon. Sai dai rahotanni a Gaza na bayyana cewa yanayin jin kai ya kasance mai sarƙaƙiya. Hukumar Hamas sun zargi sojojin Isra'ila da kai farmaki a wani asibiti da ke arewacin zirin Gaza. A daidai lokacin da Isra'ila ta ƙaddamar da waɗannan hare-hare zuwa ƙasar ta Iran, Amurka na gargaɗin ƙasar ta Iran da ta guje da tsokanar ƙasar Isra'ila. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Nura Suleiman daga sashin Hausa na Radio France International RFI ke gabatar da Mu Zagaye Duniya. Kamar yadda aka saba, shiri ne da ke bitar wasu daga cikin muhimman labarai dangane da al'amuran da suka wakana a makon da muka yi kwana. Daga cikin labaran da shirin ya waiwaya kuma a wannan karan, akwai ƙorafin da ƙungiyar direbobin motocin haya a Najeriya ta gabatar kan tashin hankalin da mambobinta ke fuskanta, inda ta ce direbobi akalla 50 'yan ta'adda suka halaka suka kuma yi awon gaba da wasu mutanen da dama daga kan hanyar Gusau zuwa Funtuwa. Al'ummar jamhuriyar Nijar na alhinin rashin da suka yi na tsohon firaministan ƙasar Hama Amadou, wanda ya rasu a ranar Larabar da ta gabata. Wani rahoto ya bankaɗo yadda 'yan ta'adda daga Burkina Faso ke amfani da wani yanki na ƙasar Ghana a matsayin mafaka. A Turai kuwa, ƙasashe ƙarƙashin jagorancin Faransa sun gudanar da taro a birnin Paris, inda suka yi alƙawarin baiwa ƙasar Lebanon tallafin dala biliyan 1, inda har-haren Isra'ila ke ci gaba da salwantar da rayuka game da ragargaza ɗimbin gine-gine. Akwai kuma taron ƙasashen ƙungiyar BRICS da Rasha ta karɓi bakunci a birnin Kazan. A farkon makon da ya ƙare muka kawo muku rahoton yadda 'yan ta'adda suka halaka direbobin motocin haya akalla 50 a kan hanyar Gusau zuwa Funtuwa da ke arewa maso yammacin Najeriya, lamarin da ya sa ƙungiyar direbobi gabatar da ƙorafi a kai. Ga rahoton wakilinmu Faruk Muhammad Yabo.
Sama da kwanaki 10 kenan 'yan ta'adda a kan hanyar ta Gusau zuwa Funtuwa na kakkafa shingen kisan mutane akan hanyar da bata wuce kilomita 100 ba. Kuma da Rabi'u Adamu, sakataren ƙungiyar direbobi ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ya ce akalla direbobi da 'yan ta'adda suka kashe akan hanyar sun kai 54.
A cikin 'yan sati 2 da suka shige, to abubuwan hanyar sun zama lahaula wala quwwata. Yanzu a iya tarewa da safe, bayan awa 3 4 kuma tarewa, da yamma a tare.
To kamar kimanin direbobi nawa ne kuka rasa a ɗan tsakanin nan?
A ɗan tsakanin nan hira kaga mun rasa mutum 50. So amma a wannan tsakanin ɗan wannan kwana ɗaya biyan still mun sami ƙari na wajen mutum huɗu da muka kuma rasawa.
Baya ga mutum 50 ɗin?
Baya ga mutum wannan 50 ɗin.
Wannan ne ma yasa akasarin direbobi da ke bin hanyar dakatar da aikinsu, kamar yadda Malam Yazid yake shaida mun.
Amma a matsayin magana da muke da kai, ni ban ma iya bi hanyar nan ta da Gusau in tunkari Zaria.
Wani mazauni yankin da bai aminta a bayyana sunansa ba ya ce lalacewar hanyar ta wuce duk yadda ake tunani.
Wallahi abin ya wuce duk da kaka tunani. Mutanen da ko gosulo an ka hada suna iya zuwa su ebi mutane kuma suna mayi. In zai bi hanyar sai an bashi kurkunu 5 ko kurkunu 6 daban da hilux hilux.
Ko a kwanan baya dai 'yan ta'addan sun kashe jami'an tsaro tara mallakar gwamnatin jihar Zamfara, baya ga kisan wasu soji da 'yan sanda. A yayin da 'yan ta'addan ke yunƙurin garkuwa da wani bature na kamfanin shimfiɗa tituna da ke aiki a wurin. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya, a tsakiyar makon da ya gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa majalisar ministocinsa garan bawul ta hanyar sallamar biyar daga cikinsu, ya kuma naɗa sabbi guda bakwai, yayin da kuma ya sake yi wa wasu ministocin 10 ma'aikatu.
Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin siyasa da ke Jami'ar Bayero a Kano ya yi mana tsokaci a kai.
To shi dai garan bawul da ake na ministoci ana yi ne domin a ƙara karsashi a wajen gudanar da gwamnati. To wannan da aka yi a yanzu a Najeriya gaskiya abu ne wanda za a ce da wuya zai wani tasiri akan matsalolin da suka addabi 'yan Najeriya. Kwa ya sani yanzu matsala misali ta tsaro, matsalar yunwa da fatara da hawa farashi da rashin aikin yi da tsadar man fetur da dai duk abubuwa da suka damu 'yan Najeriya, wanda ya sa tuntuni suke shauƙin su ga an banda kaman ma'aikatar ilimi, babu wata babbar ma'aikata wanda abin ya shafa. Ta wani fuskan ma zai iya kawo wasu sababbin kace na ce ta fuskar siyasa. Misali, a ce soke ma'aikatar Niger Delta, a wacce daman an yi ta ne domin a kashe wannan rigima ta 'yan ta'addan wannan guri.
To bayan garan bawul ɗin da ya yi wa majalisar ministocin tasa a dai makon da ya ƙare, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin fara aiwatar da wasu matakai na rage kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Abdulaziz Abdulaziz mai taimakawa shugaban a fannin yaɗa labarai ya yi mana ƙarin bayani a kai.
In dai kana shan
Shugaban ƙasa ya ba da wasu umarni muhimmai guda biyu. Na farko dai ya umarci wato rage adadin motoci da suke cikin kwamboi na manyan jami'an gwamnati, sannan kuma jami'an tsaro ma shugaban ƙasa ya ce kowaye kai ko minista ne kai, kada jami'an tsaro su wuce mutum biyar da za a ba wa shi wannan masu riƙe da manyan mukamai na gwamnati. Sannan abu na ƙarshe, manyan jami'an tsaro su DSS da police da su gabanin rundunonin soji, manyan hafsoshin soja, su ma an ce shugaban ƙasa ya umarci mai bashi shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu cewa ya zauna da su ya su yi su tsara yadda su ma duk za su rage tsayin kwamboi nasu, wato tsarin jerin gwanon motoci da su ma suke bin su.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a ranar Juma'ar da ta gabata aka yi jana'izar tsohon firaministan ƙasar Hama Amadu, wanda ya rasu a ranar Larabar da ta gabata yana da shekaru 74. Muhammad Jibril ɗaya ne daga cikin makusantan marigayin, ga kuma abin da ya shaidawa abokin aiki Abdullahi Isa dangane da rashin da suka yi.
Hamma ya koya mana abubuwa da yawa. Hamma ba za mu iya misalta irin ramin da ya bar mana ba. Hamma mutum ne tsayayye. Hamma mutum ne mai haƙuri. Hamma mutum ne mai kima. Hamma mutum ne mai kunya. Amma baya gaya ma ƙarya. A filin siyasa ta Nijar yanzu ba mu san dai ba ba, ga fili dai babu kama Hamma, Allah ya masa gafara. Yanzu muna zaman makoki, ba ma iya tuna kalmomi, amma dai Hamma ya mana komai a siyasa. Hamma ya tafi da burin aikata Nijar, Allah bai ba shi iko ba. Allah ya sa can inda ya tafi ya fiye masa nan.
To gabanin jana'izar tsohon firaminista Hama Amadu da aka yi, sun yi tsokaci kan rashin marigayin da aka yi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mutane da suka taka gagarumar rawa a fagen siyasar jamhuriyar Nijar cikin shekaru 35 da suka gabata, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto tare da Aisha Shehu Kabara.
Wanda ya gwagwarmaya da dama kama daga tsaye da jam'iyyar MNSD nasara da kafafunta zuwa zaman gidan yari badakalar jarirai, Hama Ahmadu dai ya tafi da buri mai yawa ga ƙasar, kamar yadda Alhaji Lamini Fal, magatakardar jam'iyyar Lumana reshen jihar Maradi, ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ji kanshi da gafara. Kamar Hama Amadu a ɗauke shi a kai shi kaso ya hana kowa ya motsa. Kamar Hama Amadu a hana shi takara ya ce ba za a komi ba sai mai san ƙasar shi. Wasu mulki ma aka hana musu, an san inda suke zuwa. Hamma ya mutu, insha Allah Lumana za ta hiddo wani Hamma.
'Yan siyasa da dama sun bayyana mabambantan ra'ayi akan rasuwar wannan jigo.
Sai dai fatan Allah ya mishi rahama, Allah gafarta mishi. Saraka university yara suna son karatu, 'yan ƙasa aka tauye su. Na bayan ka sun taso, yanda ka tasa aka bar ka taso ka samu rayuwa ta duniya mai kyau, kai ma ka bar wani ya daga.
Rishin Hama Amadu rishi ne na ƙasa. Gaskiya zan iya tuna da Hama Amadu saboda ya ma ƙasar na aiki sosai, ya riƙe mukammai na ƙasa, bai kamata a ce an manta da shi ba. Irin da suka yi gwagwarmaya suka riƙe ƙasa suka ce da ƙasa gaba, ba ya a ce ya amince da su Hamma.
Ko wannan rasuwa za ta kawo ƙarshen jam'iyyar ta Lumana? Alhaji Muhammadu, wani mai goyon Bayan Hamma cewa ya yi.
Jam'iyya Lumana Afirka da an kai kiran fartin da mutane da yawa ne wanda ya yarda su, kuma ko bayan shi ya san da suna iya gwagwarmaya don jam'iyyar shi ta ci gaba.
Tun dawowarsa gida bayan juyin mulki dai Hama Amadu bai da wata isasshiyar lafiya. Fagen siyasar Nijar za ta yi kewarsa lura da irin siyasa mai zafi da ya gudanar.
To daga jamhuriyar Nijar sai kuma Kamaru, inda a ranar Litinin da ta gabata shugaban ƙasar Paul Biya ya sauka a filin jirgin sama na birnin Yawunde bayan da aka shafe kwanaki da dama ana raɗe-raɗi kan cewa ya mutu.
Shugaba Paul Biya ya kwashe makonni da yawa baya ƙasar ta Kamaru, abinda ya haddasa cece kuce mai zafi tare da nuna damuwa kan rashin.